أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, barkanmu da saduwa a wannan lokaci domin mu tattauna akan wani labari mai muhimmanci, labari mai faranta zuciya, cewa babban malami, shugaban ƙungiyar Izala, Sheikh Abdullah Salih Pakistan, ya yi ƙarar zindiki Abdul Jabbar a kotu game da kalamai na zakarta da yake yi masa tun a kwanakin baya, da kuma barazana da yake wa rayuwarsa na cewa a yi mubaya'a a je a ko da za a rasa rai a je a ga bayan waɗannan 'yanci da addinin, da dai wasu abubuwa da yawa waɗanda barazana ne na kisa da shi Abdul Jabbar ɗin yi wa shugaban ƙungiyar Izala a Sheikh Abdullahi Salih Pakistan, waɗanda sun haɗa da
A zama cikin shiri.
A nan gurin Abdul Jabbar yana ziga mabiyansa da cewa su kasance cikin shiri. A inda za ku ji yana cewa ku kasance cikin shiri, su kuma suna ihu da ke wawaye ne. In ban da wawanci, yaushe mutum zai ce ka kasance cikin shiri wajen a kaiwa wani mutum farmaki, za a yi ta'addanci, kuma ka riƙa kabbara? To wannan shine abin da wannan mutum ya yi akan Sheikh Abdullahi Salih Pakistan. Ya zaburar da mabiyansa da cewa su zama cikin shiri. Me ya ce bayan haka kuma?
Idan waɗannan 'yanci da addinin suka kuma motsi, ku yi sadaka da ranku mu farwa 'yan
Wannan shine alkawarin da Abdul Jabbar ya riƙa daga mabiyansa cewa su kasance cikin shiri, kuma suka yi alkawari sun yi mubaya'a, a inda suka ci aniyar cewar za su yi farwa Sheikh Abdullahi Salih Pakistan, za su farwa wa'annan 'yanci da addinin kamar yadda ya kira shi. Daga cikin waɗannan munanan kalamai wanda Abdul Jabbar ya wa Sheikh Abdullahi Salih Pakistan, waɗanda da su ne ya gurfanar da shi a gaban kotu, akwai:
Kai jarumi ne a ƙidarka, don kutumar bura uwanka ka fito da takobi ka fuskanci Abdul Jabbar. Wassalamu alaikum.
Muhammad Athani Yunusa Alkanawi ya rubuta a shafinsa na sada zumunta, wanda bayan awanni 12 da rubutawa na gani, a inda yake cewa Farofesa Abdullahi Salih Pakistan ya baka Abdul Jabbar Kabara Kano gaban kuliya a bisa barazanar kisa da cin mutuncin da ya yi masa, har ma kotun ta bayar da wasu umarni. In ba ku manta ba, mun sha kawo muku munanan ashariyar da Abdul Jabbar Kabara ɗin ya kudundumawa malamin. Babu shakka Sheikh Abdullahi Salih Pakistan ya kyauta bisa wannan mataki da ya ɗauka, kuma kamata ya dukkan mutanen da wannan mutum yake zagi, yake ciwa mutunci, su ma su fito su nemi haƙƙinsu. Domin Abdul Jabbar asali ba tsanarsa aka yi ba, ba kuma ƙinsa aka yi ba, ba kuma wani abu ya zo da shi na ilimi da ya gagari mutane ba. A'a, mugayen halayensa da baƙaƙen kalamansa da ƙaryayyakinsa da ƙazafinsa da cin mutuncinsa ga masu daraja shi ya kai shi ga yin wannan baƙin jini, kuma shi ya kai ga ainihin binciko irin waɗancan munanan abubuwa da ya gabatar a baya. Iya a shariyar da ya kudindima wa Malam Abdullahi Salih Pakistan a masallaci kaɗai ta isa dukkan wanda yake neman gaskiya daga yanzu ya kiyaye Abdul Jabbar, ya kiyaye binsa, domin ba mai shiryawa ba ne. Babu ta yadda za a yi mai shiryawa ya zama irin wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana maganin wannan shaƙiyi. Allah ka mana maganin ire-irensa, ka tsarkake society ɗinmu daga samun mutane irin waɗannan, domin musiba ne, guba ne a cikin al'umma. Allah ya kyauta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.